An baiwa sojojin Najeriya tabbacin samun goyon bayan 'yan majalisar ƙasa a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda a shiyar arewa maso yamma. Wannan na kunshe ne a cikin jawaban da shugabannin kwamitin soja na majalisar dattawa da takwaransa na majalisar wakilai suka gabatar a wata ziyarar musamman da suka kai a sansanin soja na musamman da ke Faskarin jihar Katsina. Farko da yake tsokaci dangane da yaƙin da ake yi mai taken Operation Sahel Sanity, Sanata Muhammad Ali Ndume, wanda kuma shine shugaban kwamitin soja a majalisar dattawa, ya ce majalisar za ta yi dukkan abin da take da iko don taimakawa sojan wajen ganin yaƙin ya samu cikakken nasara. Sanata Ali Ndume ya koka dangane da rashin isassun kayan aiki na zamani, tare da bayyana cewar sojan na buƙatar ƙarin kuɗi don tafiyar da aikin nasu la'akari da yadda al'amura ke gudana. Ya yi alkawarin cewar majalisar za ta duba masu da idon rahama ta inda za su ƙara masu kasafin kuɗi na musamman domin ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da yake yabawa sojojin bisa ƙoƙarin hallaka 'yan ta'adda da kuma kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su, Sanata Ndume ya bayyana dalilan da yasa har yanzu 'yan gudun hijira ba zai yi su koma gidajensu ba, tare da cewa kuma an fara samun zaman lafiya a wannan yanki.
Wato muddin mutum ya gudu don fargaba ko kuma cin zarafi, to baka da dama ka dawo da shi sai ya ga daman dawo. Ɗaya kenan. Na biyunsa kuma, wato ba a safai ba ne idan mutum ya ga mutuwa da idonsa, musamman a zo bayan kamar wata ɗaya a ce kuma wannan abun ya lafa. Don gaskiya abin da sojoji suka yi abun yabawa ne, musamman dai a nan yadda kuka gani.
Sanata Ndume ya yi bayanin cewar kimanin jihohi 32 ne ke fuskantar matsalolin tsaro. Ya yi bayanin cewar ba shakka yaƙin da sojoji ke yi da 'yan Boko Haram a arewa maso gabas da kuma wanda ake fafatawa a arewa maso yamma da 'yan ta'adda da barayin shanu da 'yan bindiga abin a zo a yaba ne la'akari da irin nasarar da ake samu kawo yanzu. Da yake nashi bayani, shugaban kwamitin soja na majalisar wakilai Honorable Abdulrazak Namdas ya yi alkawarin sake duba dukkan bukatun soja musamman ta fuskar kasafin kuɗi don ƙara masa ƙwarin gwiwa ga yaƙin da suke yi. Ya ƙara da cewar yanzu haka akwai wani kasafin kuɗi na musamman wanda tuni ya tsallake karatu na biyu, kuma ya ce da zarar an kammala shi za a samar wa da sojoji wani kaso na musamman domin ƙarfafa musu gwiwa ta yadda za su samu wadatar kuɗi domin tafiyar da ko sauke nauyin da aka ɗora musu. Daga nan ya yi bayanin buƙatar da ke akwai na sojojin su ci gaba da ƙoƙari a fafatawar da suke yi don ganin ɗorewar zaman lafiya a arewa maso yamma da kuma kauda 'yan ta'adda a yankin gaba ɗaya. Daga Faskarin jihar Katsina, Abdulhakim Ahmad, labarun NTA.